A yau Laraba 1 ga watan Maris ne hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta bayyana Alhaji Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen cikin gida na shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun da ya wuce. Hukumar INEC ɗin ta bayyana Alhaji Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya zo na ɗaya a zaɓen da aka gudanar a faɗin ƙasa Najeriya, inda Alhaji Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu nasarori daban-daban daga jihohin Najeriya, inda ya dinga samun 25% kamar yadda kowane ɗan takara yake buƙata. Inda Bola Ahmed Tinubu, idan ba ku manta ba, ya faɗi a jiharsa ta Legas, inda ya dinga cin wasu jihohi. A cikin jihohin da Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara akwai jihar Kano, inda a nan ne aka bashi ƙuri'a 773,000, inda wannan ƙuri'ar ta zama sanadiyyar cinye zaɓen da ya yi na shugaban ƙasa. Bola Ahmed Tinubu, wanda dama tun da aka fara tattara sakamakon zaɓen shine wanda ya kasance a kan gaba da yawan ƙuri'a, inda mutane suke ganin cewa Bola Ahmed Tinubu gwamnonin arewa da na kudu sun ba shi gudunmawa, inda a wasu jihohin kuma bai samu nasara ba, a irin jihohin da Peter Obi ya dinga ruling ya zamana shine a kan gaba, sai wasu jihohi da Alhaji Atiku Abubakar ɗin yake ganin shine nan a kan gaba. Don haka hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi amfani da duk wata dama da kuma duk wata doka da ta bata damar bayyana ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya lashe. Don haka hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ayyana Alhaji Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen cikin gida na shugaban ƙasa na shekarar 2023 da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Bola Ahmed Tinubu dai ya lashe zaɓen ne da ƙuri'a 8,794,726. Bola Ahmed Tinubu, wanda shine ya samu nasara da ƙuri'a mafi rinjaye. Sai kuma Alhaji Atiku Abubakar ɗin, wanda shine yake biye masa, ya samu ƙuri'a 6,994,520, inda shine yake biyewa Bola Ahmed Tinubu a matsayin na biyu a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023. Sai kuma Peter Obi na Labour Party, wanda shine ya samu ƙuri'a 6,101,553, wanda a wasu jihohin Peter Obi shine ya dinga bawa sauran jam'iyyu ruwa, inda a yanzu shine ya kasance na uku. Sai kuma na huɗu, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya samu ƙuri'a 1,496,687, inda Rabiu Musa Kwankwason ya samu wannan zunzurutun ƙuri'a a iya jihar Kano kaɗai. Sai dai wasu jam'iyyu suna ganin cewa ba a bayyanar da sakamakon zaɓen yadda shi shugaban INEC ya tsara cewa zai dinga kawo musu sakamakon zaɓen ba. Don haka hukumar zaɓe mai zaman kanta, bayan ta ayyana Alhaji Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ta gargaɗi al'umma da kuma sauran 'yan jam'iyyu da cewa lallai su kasance cikin zaman lafiya, domin wannan zaɓe da aka gudanar zaɓe ne sahihin zaɓe. Don haka hukumar ta ƙara bayyana cewa ba za ta lamunci wani ya shigo farfajiyar inda take tattara sakamako da ya dinga mata hauragiya ba. Hakan ya biyo bayan matsalar da aka so a samu da ejen ɗin jam'iyyar PDP a ɗakin tattara sakamakon zaɓe da ke birnin tarayya Abuja, wato Sanata Dino Melaye. Sanata Dino Melaye dai ya tashi ya ƙalubalanci hukumar zaɓen ne da kuma shugabanta akan cewa yanda ya ɗauki salon tattara sakamakon zaɓen, lallai ba haka ya musu alƙawari ba.
Don haka ba fa za su yarda da yadda ake tattara wannan sakamako ba, inda nan take 'yan sauran jam'iyyu irin kamar su Labour Party da Action Alliance da sauran jam'iyyu suka ba wa Dino Melaye supporting kuma suka goyi bayansa akan yadda ake. Sai dai hakan bai sa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta dakatar ba, inda ta ce duk wanda bai yarda da sakamakon zaɓen ba da yadda kuma ake gudanar da shi, so saboda haka ya yi gaggawar garzayawa kotu. Don haka za a tsaye da su a yadda suke gudanar da tattara sakamakon zaɓen. Don haka ana damun su kuma ana disturbing ɗin al'ummar da suke sauraron yadda ake tattara sakamakon zaɓen. Nan ba a yi wata wata ba, Dino Melayen ya fita daga zauren tattara sakamakon zaɓen. Bola Ahmed Tinubu, wanda ya lashe zaɓen Najeriya, dama ya bayyana wa 'yan Najeriya cewa bai taɓa faɗuwa zaɓe ba, don haka ba zai faɗi zaɓe ba. Inda wasu al'umma kuma musamman ma 'yan jam'iyyar PDP suke zargin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi akan cewa su ne suka cinye musu ƙuri'a, don ba don sun dage sai sun yi takarar shugaban ƙasa ba, da tuni Alhaji Atiku Abubakar ɗin ne zai zama shine wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai idan ba a manta ba, Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a baya-baya da ya wata hira da manema labarai ya bayyana cewa ko da ya kasance cewa baya takara, ba zai goyi bayan Alhaji Atiku Abubakar ba, gwanda ya goyi bayan Bola Ahmed Tinubu, domin dama sa'ansa ne a siyasa, tunda kusan enrollment ɗin muƙaman da suka riƙe kusan duk ɗaya ne, kuma a shekara ɗaya suka fara yin gwamna. Don haka ya bayyana cewa lallai jam'iyyar PDP ta yi mai wulaƙancin da ba zai iya mara mata baya ba, don haka ba zai iya marawa Alhaji Atiku Abubakar baya ba, gwanda ya mara Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka zarge-zarge suna ta fitowa bayan bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Zarge-zarge suna ta fitowa, ana ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason mai gidansa Chief Olusegun Obasanjo shine wanda ya goya masa bayan cewa lallai sai ya fito takara domin a rage wa Alhaji Atiku Abubakar ɗin ƙuri'a. Sai dai talakawa a Najeriya suna ganin cewa lallai addu'ar da malamai da kuma talakawan Najeriya suka yi wa Alhaji Atiku Abubakar ɗin ta riga da ta kama shi tuntuni, domin ya fito neman takarar shugabancin Najeriya sau huɗu bai samu ba. Don haka suke gargaɗin sa ya kamata a ce ya haƙura ya bawa masu sabon jini, ya daina amfani da kuɗi, tunda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddaro mai ba zai yi shugaban ƙasa ba. Alhaji Atiku Abubakar ɗin dai a kakar zaɓen da ta gabata ta shekara 2019, Alhaji Atiku Abubakar ɗin sun tsaya takarar shugabancin ƙasa da shi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda Peter Obi ya yi masa mataimaki, inda a wannan lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya nemi jam'iyyar ta bashi dama, amma bai samu dama ba, kuma ya zo ya bi Alhaji Atiku Abubakar ɗin, inda kuma ba a samu nasara ba, inda a jihar Kano ya samu nasarar cin ɗan takarar gwamna, kuma daga baya yake zargin gwamnatin tarayya da murɗe wannan zaɓen domin tana da interest a kai. Yanzu dai Bola Ahmed Tinubu shine wanda zai gaji Muhammadu Buhari a kujerar shugaban ƙasa, inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu 'yan majalisu 22 a jihar Kano da sanatoci guda biyu. Don haka ake ganin cewa lallai Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya riga da ya zama jarumi, kuma dole jam'iyyun siyasa su kasance suna biɗarsa. Don haka musamman ma 'yan jam'iyyar PDP suke Allah wadai kuma da tsinuwa ga wanda ya sanadiyyar fitar Rabi'u Musa Kwankwason daga cikin jam'iyyar, domin kuwa sun kalli wancan ƙuri'a ta Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wacce za ta zama cikamakin cinye zaɓen su da Allah ya sa suna tare da Alhaji Atiku Abubakar. Sai dai a ɓangaren Peter Obi, mabiyansa da kuma sauran al'umma sun ƙi aminta da sakamakon zaɓen, inda tuni dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta riga da ta bayyana wanda ya lashe zaɓe shine Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Alhaji Bola Ahmed Tinubu dai ya yi gwamna shekara 8 a jihar Lagos, inda ya riƙe muƙamai daban-daban a ciki har da minista, inda yanzu Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya wanda yake jiran rantsuwa. Don haka muke masa fatan alkhairi.
Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya yi riƙo da hannunsa ya kuma ba shi ikon sauke nauyin da ya ɗauka na al'umma. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanar.